Tambaya ta ita ce game da waɗanda ake bin su azumin Ramadan saboda wani larura ko wani rashin lafiya ga mace kuma saboda haihuwa, bayan Ramadana idan za su rama a jere za a rama azumin ko kuma ana iya yin su gwargwadon yadda suka sauwaka? Wassalamu alaikum, a sha ruwa lafiya, daga ɗalibinka daga Mubi Adamawa. Ya koya sunansa kenan, baya so mu sani kenan. Rama azumi ana iya rama su a duk yadda suka sawwaka. Idan muka duba al-majmu' na Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi, a littafi na 6 namba na 167, ya ce ba wajibi ba ne jera azumi wajen ramawa, zaɓi ne. Ko ka yi su a jere in ka ga dama, ya ce ka yi ƙwaya ɗaya duk sati, ko ka yi ƙwaya biyu duk sati, ko ka yi ƙwaya ɗaya duk wata. Abin da ake fata shine dai ka kammala gabanin watan Ramadana ya zago. A wannan fatawar tasa a mujalladi na 6 namba na 167 ya dogara da aya da ke suratul Baqara da Allah ya ce wa ala wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wani ɓangare na aya ta 185 a Baqara. Allah ya ce wanda yake cikin halin rashin lafiya ko tafiya ya rama a wasu kwanaki na daban, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhra, ya rama a wasu kwanaki da suka sawwaka. Su haka a ka'ida Qur'ani bai ce dole sai ka jeranta ba, amma abin da yake da muhimmanci ga wanda ake bin sa bashin azumi, yin azumin ya kammala da wuri ya fi muhimmanci da ya jinkirta. Amma in ka ga dama yi da gaggawan ka iya mai da shi Litinin, Alhamis. In ka ga dama kana iya saumu Dawud alaihi salam, ya sum yau wa yuftir yau. In ka ga dama sau ɗaya a sati, in ka ga dama ƙwaya uku ake bin ka, sai ka yi ɗaya a cikin Shawwal misali, ko abin da ya kama da haka. To ala ayi halin, wata na gaba ka kara ɗaya, wata na gaba ka kara guda ɗaya. To da haka muhimmin abu ne shine jerawan ba wajibi ba ne wajen biyan azumi. Kana iya yin su yadda ya sawwaka, amma kammalawa da wuri iya da muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam.